To, kusan za mu ce menene tasirin da ke ɗauke da yin sallama, juyawan da ake lokacin da muke sallamewa daga sallah? Me tasirin sa a likitance, a kimiyyance?
Ya Kimiyyance, alhamdulillah. A duk body building exercise da ake yi na atisaye da a yi, za ka ga ana cewa ciki ga yanda za a gina shi, hannu ga yanda za a gina shi, ƙafa ga yanda za a gina ta, ana ta wannan, ana ta wannan, ana ta wannan. Amma ba a cika ba wuya muhimmanci ba. Kuma wuya da ƙwaƙwalwa da kai da ya ɗauki ƙwaƙwalwa da wuya aka haɗa shi ne ya haɗa jikin mutum. So babu inda ya fi haɗari da ya wuce wuya. Eh, duk kuwa ko naman daji ne kaga zaki yayi ƙoƙari zai kama abun nan, ai ƙoƙari yake kama wuya.
Wuya.
In ya riga ya kama wuya, to kaga shi kenan, domin da ƙwaƙwalwa ɗin da wannan akwai manya-manyan hanyoyin jini da suke kaiwa daga zuciya, har ba su za su tafi su kai ƙwaƙwalwa. Akwai hanyoyin saƙo daga ƙwaƙwalwa na lantarki da za su taho su tafi da wannan ɗin nan. Saboda haka sai aka yi ƙwaƙwalwa, aka yi ta, aka sa ta a cikin ƙoƙon kai, sai aka haɗa ta da ƙasusuwa guda takwas waɗanda muke kiransu ƙasusuwan wuya, wanda muke kiransu cervical vertebrae. Su wannan cervical vertebrae ɗin akwai hanyoyi da suka kakkare wanda za su kai manya-manyan hanyoyin jini su kai musu. So an riga an tsakanin wannan ƙashin wuya da wannan ƙashin wuya akwai gurin guntsi da aka yi shi ake kiran shi disc, intervertebral disc. To shi wannan dole ne a yi maintaining ɗin shi, a ga an ba shi kariya inda in hanyar jini ya lanƙwashe, jini ba zai samu, ƙwaƙwalwa ba za ta samu isasshen jini ba. In jini bai wannan ba, ka ga wannan shine muhimmancin wuya. To kuma akwai gaɓa wadda ta fi kowace gaɓa haɗari da muhimmanci a jikin ɗan adam, wanda ake kiranta, ita ta haɗa ƙoƙon kai da ƙashin wuyan na farko, ana kiranta atlanto-occipital joint. To ita wannan gaɓa ɗin ita take yin yes, in ka haɗa ta kana yin eh, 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 to ita take motsawa. So akwai kuma tsakanin ƙashin wuya ɗin cervical da na ɗaya da na biyu, ana kiran shi atlanto-axial joint. To shi kuma yana da shi ne yake cewa a'a, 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 a'a. So kowanne da aikin shi. Saboda haka kaga suna da wannan aiki suna miƙe. To aka haɗa su da tsoka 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 daban-daban, sala sala, wanda za ka kusan sun kai wajen 20 waɗanda suka taso daga ƙeya nan, ƙoƙon ƙeya, suka tafi suka zo suka haɗu har suka haɗa nan da kafaɗu, suka yi wannan ɗin nan. Za su taimaka wajen cin abinci, za su taimaka maka wajen haɗiya, wanda za su taimaka maka wajen saita wuya ɗin. Kaga a nan ne sallah ta yi fice. Ka gane ko?
Muna fahimta ba.
Saboda haka sai a nan ne kuma aka ga duk a jikin mutum a ina ne ba inda sallah ta bari na inganta lafiyar mai yin ta. Saboda haka sai ka ga ibada ce wadda take da garaɓasa ga mai yin ta. Kamar yadda malamai suke cewa eh, ibadar mu da sauransu ba ta ma ƙara ma Ubangiji da komai, mu take taimakawa. To in kana son ka ga wannan abun zahiri, ka karanci halittar ɗan adam, ka karanci ibadar nan ta sallah, sai ka haɗa sai ka zo ka ga wannan ɗin. Saboda haka sai ita ma aka ga cewa ai ya kamata a dinga inganta wa'innan ƙasusuwa da inganta wannan tsoka da inganta wa'innan gaɓoɓi guda biyu waɗanda suka fi haɗari a cikin kowane gaɓan wannan. Saboda haka sai aka ce to shikenan. Kafin ka gane wannan ɗin nan, ita tsoka in ka motsa ta, ka motsa waƴansu ababe guda uku. Kuma duk lokacin da kake motsa tsoka, kana haka ne, kana haka ne, za ka ga tana ƙara lafiya, tana ƙara ƙarfi, tana ƙara lafiya, tana ƙara ƙarfi. Komai ƙanƙantanta in kana mata, kana mata. In kai wannan za ta ƙara lantarki zai ƙara zuwa gare ta, jini zai ƙara zuwa gare ta. Za ta ga ta samu tsoka, za a ga ta fara girma, sannan za ta motsa ƙashin, ƙashin shi ma zai ƙara motsi, zai ƙara ƙarfi. Wannan shi ne. Don ka zo kana sallah sai ka ga ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka juya an ga kumatunka daga wannan gefe. Kaga ana nufin full extension. Ka gane ko? Aina assalamu alaikum wa rahmatullah, sai an ga kumatunka na nan ɓangaren. A tabbata cewa Ai da ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba dalili ne. Saboda kaga mu a fahimcin mu na wanda makaranci halittar ɗan adam zahiri, wanda muka tsaya muka yi shekara 20 muna nazarin halittar nan, sai muka ga eh, wannan saboda wannan tasirin wannan tsokakin za su ƙarfi, in za su yi wannan, za su yi wannan. Ka ce assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sau nawa kake yi a rana?
Kaga 10 kenan ko?
To ka gane ai, to ka gane, eh, so 10.
Eh, in ba nafila.
Eh, in ba nafila. Sai in ba nafila. Ka gane ko? To kullum kana yi, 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 sai ka ga ka samu kariya daga abubuwan da muke kira a spondylosis. Shi spondylosis ɗin nan saboda shekaru ƙasusuwan suna suɗewa a tsakanin ƙashin wuya, tsakanin shi nace akwai gurin guntsi, gurin guntsin yana iya suɗewa, yana suɗewa, yana suɗewa, sai a samu spondylosis. Shi kuma za a ga yana kawo matsalolin shi. Ka gane ko? To banda wannan kuma akwai abin da ake kira shi kariya ne kuma da abin da ake kiran shi text neck syndrome. Yanzu saboda galibi wanda za a gane shi kowa da handset. Ka gane ko? Yana haka, yana kallo, yana haka, yana wannan, yana wannan, yana wannan a tutur awoyi da yawa. Ka gane ko? Zai sa wa'annan jijiyoyin da wayansu lokaci su ɗan sankare, su ɗan ƙage, ba su daɗe su ba a motsa su ba. Ka yi awoyi. Ka gane ko? In kai musulmi ne, da ka riga ka gama ka yi wannan, sai ka ga ka tashi, in ka je sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka sallame su, ka ba su atisayen. Wannan syndrome ɗin ƙage wanda muke kiran shi text neck, saboda texting ne, saboda wannan kwamfuta ne, sabon wani matsala ne ya riga ya fito. Kaga ba za ka samu wannan matsala ba. Ka gane ko? To sannan kuma in kana yawan wani lokaci za a kwanta, in ka kwanta wani lokaci filon ka zai ɗan kauce. Wataƙila ka taɓa samun wannan, sai ka ga wuyanka ba ka iya juya shi. Ba ka iya juya shi. In ka je ka sha magani, sai ka zo ka ce to shikenan, ai za mu haɗu a sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ka daure. Assalamu alaikum, kafin a kai, in ka fara da asubahi, kafin a kai magariba zuwa isha'i, kana shan magani, sai ka ga atisaye ɗin ya taimaka maka saboda wannan cervical exercise da yake cikin sallah.
Da yake cikin sallah na.